Ai gaya dama har mun fitar da rai, kuma kin ga ikon Allah gashi nan.
Ai ba a fidda tsammani da rahamar Ubangiji. Ai wancan gidan ma babu kwanciyar hankali ne. Shi yasa tana fargaba kar a zo a ci mata mutunci akan laifin da ba nata ba. Ai dole hankalinta ya tashi, jininta ya hau, ta ma rasa haihuwa.
To, ku yi maza ku tabbatar da cewa ku kun gaya mata wannan saƙon. Don ke na san ki da ɗan karen mantuwa. Ku yi maza ku je ku gaya mata.
To shi kenan. Sai mun dawo.
Ku gaishe ta.
Ki yi haƙuri, haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki, na tabbata komai zai zama daidai insha Allah.
Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina na ga na zauna da kai a cikin gidan nan.
Sai na gode.
Makira. Tashi zaki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mun gidan ɗana tun da wuri.
Ki haƙuri Hajiya, amma gaskiya babu inda ta ce.
Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji. Wallahi ko ana muzuru ana shago, sai ɗana ya dawo hannuna. Sakin kuma bar gidan nan ko kiki ko kin so.
A'a, ba mu raba ki da shi ba. Ɗanki ne. Ka sawwaƙe min. Gidanka zan bari. Don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba.
Dole makira. Wa! Wayo gabata. Wayo Allah na.
Anto Sila.
Na'am.
Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya, shine muka kawo ta likita yake duba ta.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
A'a, wannan fa matarka ce?
Matata ce, sunanta Samira.
Allah sarki.
Wace ce ta yau?
Ai ɗan Salma ne. Kaga abu yin Allah ko? Ikon Allah kenan. Ɗazun nan ta haihu.
Salma?
Ɗanku ne wannan.
Ɗanta ne wannan?
A ikon Allah baya ƙarewa.
Wannan ku kamar na san ta. Ba Samira ce? A gidan Hajiya ne fi ƙanwar Sani?
Eh, ni ce. Ni ma ko kallon sani nake miki.
Amma ni doctor zai ma haka?
Ashe da nufi aka dan kaso aurenta.
Ni zai ma haka?
Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Ni doctor zai ma haka?
Kama da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira nake. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, amma aifiyarki kashin ku ya bushe.
Me ta yi?
Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadin su ba. Dan sabakin haka har jiya ma ya fata. Sakandare kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ga ko me za yi da wannan? Kuma ta cuce shi. Ina baƙin ciki ma da ban faɗa a gabansa ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfara a cikin gidana. Don Allah, don Annabi, ku rufa min asiri ku ji kaina.
Lafiya ka shigo mun saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? To wallahi sai ka saka min matata.
Naji duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina a dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya me ya faru?
Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka. Na ci mutuncinka. Matar da na sa ka saki ta haihu. Wacce kuma na sa ka ka auro yanzu haka. Tsohuwar 'yar iska ce. Har ma ta sa an juyar mata da mahaifa ba ita ba haihuwa. Shi ne nake son ka sake ta kawai ta kama gabanta.
A'a mama. Dama ina jiran wannan lokacin. Na yafe miki. Amma magana in saki Samira ba zan iya sakinta ba gaskiya. Ina son ta a haka. Allah ne ke bada haihuwa kuma shi ke karɓewa. Saboda haka ba zan iya sakinta ba.
Ko ba zai yi ba wallahi sai an dawo maka da matarka. Wallahi ba zan bari ba. Ko ina za mu je sai dai mu je, billahi da zai sai an dawo maka da matarka. Mu je gurin shi. Munafiki. Yana ina? Ina yake?
Lafiya kuke neman mijina? Baya nan. Me yasa kuka shigo min cikin ofis babu ko sallama? A'a. To, dakata, da Allah kar ki shiga cikin rayuwata. Me ya haɗin ku da mijina? Ko in ce me ma ya kawo ku nan gurin?
Salma. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji. Wannan mutumin da ke gani wallahi mayaudari ne. Munafurtin mu yayi ya ce ba za ki ƙara haihuwa ba har haka ta kasance. Sannan daga baya ya zo ya aure ki.
Dakata malam. Kar ka sake kiran mijina da sunan munafiki. Wannan wani irin ƙarfin hali ne? Ku shigo har cikin ofis ɗin mijina, sannan ku zage shi a gaban matarsa. Wallahi ku yi gaggawan fita daga cikin ofis ɗin nan. In ba haka ba, ranku zai ɓaci.
Ki tsaya ki ji zancen abin da mijinki zai gaya miki mana.
Dr. Hafiz ne mijina. Kar ki ƙara kiran wannan da sunan mijina.
Wallahi da ba mu san haka ba ne ba abin Salma, ki yi haƙuri ki yafe mana dan Allah. Da mun san za ki haihu wallahi ba za mu bari mu kai ga rabuwa da ke ba, wallahi a raba mu da ke. Ki yi haƙuri.
Ba na son magana, sannan kuma ba na buƙatar ganin ku a cikin ofis ɗin nan. Kawai ku fita.
Mama.
Ku fita daga cikin ofis ɗin nan. Na gaya muku ba na son ganin ku, kawai ku fita. Ku fita kawai. Ba komai.
Karas ɗin akwai zaƙi sosai wallahi. Wallahi.
Ya kake ta cinye min karas? Kunya kake yanka min ma karas ɗin nan manya-manya. Ƙananan yanka nake so. Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba, kawai ka tafi ka je ka hira da abokananka a waje.
Ya Allah baki haƙuri, zan yi yanda kike so haka zan yi.
Kaga, in ba za ka iya ba kaga fita ka je gurin abokananka.
Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je wallahi sai na ci gaba da karas ɗin. Za ki ci ne? Wallahi da zaƙi.
A'a Allah kai ta ci, ni ya za a yi zauna in ta cin karas kawai.
To shikenan.
Subhanallahi. Sannu.
Na yanke hannu.
Sannu.
Ya? Ba shakka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ƙwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne. Eh? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti.
Sannu.
Yaushe ne za ka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba.
Sannu.
Sannan a salwanta min ɗan. Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Umma. Ki yi haƙuri ki taimake mu. Wallahi tallahi ba laifina ba ne ba. Kun san dalilin da ya sa har yanzu ban samu ciki ba. Dan Allah. Tun da nake a duniya, ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son Habib ba. Ki taimaka mana Umma. Wallahi duk abin da kika ce min kina so in miki, wallahi zan miki in dai za ki bar mu tare. Kin ga ke uwa ce. Kuma wallahi na ɗauke ki tamkar uwar da kika haife ni. Dan Allah.
Taimaka miki? Bayan kin kasa taimakawa kanki. Tunda ba za ki iya haihuwa ba ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan. Tunda kin hana shi aure ko? To kuma zai yi. Tunda ke ba za ki iya haihuwa ba. Ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan.
Abincin da na ce ki zuba min kenan? Ya za in ce ki zuba min abinci kawai ki zo ki tsaya kina ta shirme a nan wurin?
Ni fa ban saba da haka ba. Kuma ni ba a takura min ko a gidanmu. Kai bari ma an gaya maka, ni fa ba bauta na zo yi gidanka ba. Ban kuma aure ka don ina son ka ba, na aure ka ne kawai don ba yadda zan yi.
Gaskiya ne. To tunda ba kya so na, sai ki je ki samu mahaifiyarki ki gaya mata, saboda ita ta sa aka auro ki aka kawo ki nan gidan. Kuma na san saboda gogagge ƴar bariki ce da mugun san kuɗinta shi sa ta sa aka auro ki aka kawo mata. Na san za ta yi ɗaga miki kafa idan ki gaya mata wannan magana.
Amma ko banza, uwata ba gurguwa ba ce, lafiyar ta sumul. Sai dai a ce tana da kwaɗayi amma ba ta tangala ƙafa.
Ni ke gaya wannan magana? Ki zo har gidan ɗanta ki ci mata mutunci? Gaskiya ne. Ko da yake ita ta ja tunda ita ce ta sa aka auro ki aka kawo ki.
Wallahi sai ka yi nadama zama da ni da kai a cikin gidan nan.
Ai ni ba zan yi nadamar zama da ke a cikin wannan gidan ba. Daga yanzu da nake maganar nan, kar ki ƙara kallo na a matsayin mijinki saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da ke. Na gaya miki.
Ai ka kwantar da hankalinka ma bana kallon ka a matsayin miji.
Na cuce ka, na cuci kaina, cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Ban cancanci ka zauna da ni ba, kuma wallahi ban cancanci ka min alfarma ba. Don ban aure ka don Allah ba, sai don huɗubar da mahaifiyata ta min. Na aure ka, na kuma asirce ka, don na kwashe komai naka.
Ni ba auren ba ne yake damuna. Wanda nake so ki kwantar da hankalinki. Ki je ki zanna. Ki yi auren. Ki wawo su abin da suka aje. Idan har Malam Falal na da rai, wallahi ba za mu ji kunya ba.
Malam Falalu kuma?
Yi mana.
Wannan malamin mai tsinannen kallon matan tsiya?
Babban malami kamar wannan, ki ce yana da tsinannen kallon mata kan ƙara jin wannan zance bakin ki. Wannan malami in muka tasa shi gaba, muka tasa Allah gaba, duk abin da muke so sai mun samu. Allah kau, babban malami ne ya ɗaure ma musu, ki je ki wasu abin da gare su, ki kawo mu ma ba sai mu gina kanmu ba.
To shikenan. Duk abin da kika ce haka za a yi.
Ke kanki in muka sa kika zanna, ki gwada masa zama zaki laga-laga. In muka samu kuɗi ba mun ƙaru ba. Yawo to kin ji da ya arziki.
Haka ne Umma.
Kwashe 'yan kuɗin. Kin gane? Mu ma mu zo mu raya kanmu.
Kuma ba haka ne.
A'a. Wanda nake kwatanta maki kenan.
Shi yasa nake son ki Umma na.
Yawwa Allah ya miki albarka ɗiyata. Shi yasa kika ga na ce miki abin da yayi ki lallaɓa su. Mu ki kwaso abin da gare su. Mu kai mu Falal Ɗoroyi, Malam Falal Ɗoroyi. Ina tabbatar maki wallahi da yadda muke so sai mun ga biyan buƙata.
To shikenan.
Wannan dalilin shi yasa na aure ka. Na shigo gidanka empty. Ban shigo da komai ba. Ban shigo da mutuntakata ba. Da duk wani daraja da kima na 'ya mace. Na watsar da shi tun a waje. Don ni ban taɓa ɗaukan aure na da wani matsayi ba. Shi yasa ban tanada mai komai ba. Amma yanzu na san na yi kuskure. Da har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa daina da na sani ba. Allah ka yafe min. Don Allah don Annabi ka yafe min. Na zalunce ka. Kai kuma ka taimake ni. Wallahi son ka ya riga ya shiga zuciyata. Shi sa ma nake hawaye. Na yi ladaman abubuwan da na aikata. Na gane gaskiya. Idan ban gaya maka abin nan da nake gaya maka ba, wata rana za ka ji kuma na san za ka min korar wulaƙanci a lokacin da zuciyata take muradinka. Amma gwara da na gaya maka gaskiya tun yanzu. Na sanar da kai gaskiya ne, saboda na san a yanzu kai ba nawa ba ne. Ina kuma jiran takardata ta saki.
Idan har da gaske kin gane kuskurenki, za ki zauna da ni tsakani da Allah. To na yafe miki.
Zan zauna da ke.
Ba zan fa iya aihuwa ba. An juyar da ma'aifata fa.
In har za ki zauna da ni tsakaninki da Allah, babu komai, wallahi zan zauna da ke a haka.
To mama fa?
Kar ki damu da mama, ba ita ta kawo ki ba. Kuma da kunya yanzu ta zo ta furta ta ce in sake ki.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai.
Na ji duk abin da ya faru a asibiti. Don Allah don Annabi ka sauwaƙe min. Don kunyanka nake ji. Don na san ban dace da kai ba.
Kwantar da hankalinki. Ni ba ni da matsala. Kuma ba na so ki saka wani abu a ranki wanda zai dame ki. Kin gane?
Shikenan. Na gode.
Da lokacin da na ga kin goyi daɗi haka sai daga jin daɗi.
Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan zan fara raba raina. Yau idan na yi, gobe sai ka yi.
Na cikin ce ma abincin sai ya kusa ƙarewa ko?
Eh, gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo ankon nan da na gaya maka ko?
Ba damuwa. An jima sai mu shirya mu je in ya so. To siyo abincin nasa kuma sai mu siyo ankon naki ko?
Kaga, da Allah mu sauri mu bar wurin nan, dan ba na son ganin mutumin nan a nan.
Salma. Dan Allah dan Annabi ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Kai, lafiya kalau? Ya za ka dinga magana da mata aure ko baka san mata aure ba ce?
Malam, ni fa ba da kai nake ba. Ko ka bar ni in yi magana da ita eh. Ba ruwana da kai.
Bari ga ikon Allah.
Wallahi tallahi yayi amfani da damar sa ne da aikinsa ya raba ni da ke, amma lafiyar ki kalau. Wallahi lafiyar ki kalau, Salma.
Kaga malam, ka riga ka sake ni, ya aure ni. Saboda haka ka daina bi na. Dakta, na riga na gaya maka, ka nemo 'yan sanda ka haɗa da mutumin nan. Sai bi na yake duk inda na je, ko babu hukuma a gari ne?
Maki haƙuri.
Idan kana so na, me yasa ka rabu da ni? Idan ka damu da ni, ai da ba za ka sake ni ba. Saboda haka, yanzu ba na buƙatar ka a cikin rayuwata. Na riga na yi aure, ka ƙyale ni da uban ɗana. Ka ga mijina, ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa raba ni da kai. Ni da kai har abada.
Ina san wannan. Bismillah mu je.
Da fatan yanzu ka gamsu.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na kore ta. Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta. Kama da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
Wallahi kyan gani tausayi ma yake bani sosai kenan.
Haba anti, ya maza ki ce kina tausaya masa? Wanda kin riga kin san cewa ko mutuwa zai ba zan taɓa koma gidansa ba.
Kyan ga ba fa cewa ne ki koma gidansa ba. Cewa ne kawai tausayi yake bani don ke kanki kin san ba a san ran shi ya sake ki ba.
Ni dai na riga na gaya baban daɗi cewa ta haɗa shi da 'yan sanda, an ba haka ba zai rabu da ni ba. Kin ga, bari mu tashi mu je. Kin ga dare ya yi. Da dare ya man na ga duhu ya fara.
Ba komai jari shi ma sai bacci yake ta yi.
Ya na ga kai ka saki kana tunani.
Wato Hafiz, idan na zauna ba yau ba, ba jiya ba, ba abin da ike damuna idan na tuno abin da muka yi wa bawan Allah nan. Gaskiya ba ƙaramin laifi muka aikata ba fa.
Kai, ni dai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai kana da matsala. Kai yadda ka san zabo haka ki tun muna makaranta, abu kaɗan sai ya riga tsorata ka. Wannan abin da muka yi ai jihadi muka yi. Mun fito da yarinya daga wahalar da take ciki, sannan ka zo kana cewa wani wai kana tsorata kana firgita?
Menene jihadi?
Mun fito da ita daga cikin matsalar da take ciki.
Ka raba mutum da matarsa yana santa tsakani da Allah ina ƙaunata. Suna soyayya ka shiga ka farraka su sannan ka zo ka ce wai ka yi jihadi, haka ne jihadi?
Amma kuma ai uwar miji ta takura mata. Ni fa lokacin da matata ta rasu sai da na daina kallon wata ƴa mace da irin sigar da kuke kallon ƴa mace. Amma daga ranar da na ga Salma sai na ji a duniya nan babu wacce nake so sai ita. Wannan ya sa na ƙwallafa rai a kanta. To da ita uwar mijin ta fito da sigar rashin mutuncin da take mata sai na ga shi kenan na samu kafa. Bari in bi wannan hanyar. Shine na shigo da ke cikin magana ka faɗi wa'annan magana da ka faɗa saboda abin ya yi. To ka ji abin da ya faru kenan, amma kuma yanzu halin da Salma take ciki ai sai dai soyayya. Kullum fa soyayya take gani, ba kiyayya, ba wannan tashin hankalin, ba tsangwama.
Amma dai ka dai rab.
A kin dawo ne?
Dakta, anya Salma bata ji maganar nan da muke ba kuwa?
Kai, ina ji da ya bata mata da ake.
Anya kalli fa yadda ta wuce.
Bari in je in ci.
To, ai ta baya ta rago.
Ki haƙuri. Duk abin da kika ga na aikata Na yi ne ba don komai ba sai don ina ƙaunarki. Da ba na ƙaunarki, wallahi ba zan yi aikata duk wannan abubuwan ba.
Wallahi na tsane ka. Me yasa za ka aikata irin wannan mummunan aikin? Ka raba ma'aurata biyu? Ka san laifin da ke cikinsa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata?
In asiri ya toni waye zai rufe gara
Kin ga, ki haƙuri, kin ji? Zan iya komai a kanki. Komai ba za ki gane wani hali na shiga ba lokacin da na faɗa cikin sanki. Za ki iya yi min duk hukuncin da kika dama a rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi kar ki rabu da ni.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka saka ni na kore ta. Ashe da nufi kai
Idan ba so kake yi asarar ka ba ni da mama, to don Allah ka cire abin da yake cikin zuciyarka. Kana sa tunani a cikin zuciyarka da yawa, kuma alhalin ka san cewa babu kyau.
Da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta.
Son Salma ya tsatsa a cikin zuciya.
Ido ya
Bana jin zan iya numfashi ba tare da ya fitar da sautin sunanta a cikin zuciyata ba. Salma ta zama jinin jikina. Allah ne ya halicce ta a cikin jikina. Ta yaya kuke tunanin zan daina tunaninta? Ki ce min na rage idan zai ragu. Ba bana jin zan daina tunanin abar ƙaunata a cikin zuciyata.
Abin da kai da kai, abin da kai da kai, abin da kai da kai, abin da kai da kai.
Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. Kawo shi.
Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari.
An baby. Allah ya haka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salma nake nema.
Salma. Wace Salma?
Matar Dr. Hafiz.
Lafiya kike nema na?
Daman wurin ki na zo, ina so mu yi wata 'yar magana.
To babu matsala, zo ki zauna mu yi mana.
Sirri nake so ne tsakanin ni da ke.
To shikenan, Kubra da Allah ɗan babu wuri ko?
Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya ƙuntata miki. Amma koma menene, ki sani Habib yana son ki, kuma zai iya yin komai a kanki. Hakika yana son ki. A kan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin yake.
Lallai Habib masoyi ne na gaske. Wanda ya dace a so shi, kuma a mutu ana son shi.
Fatali ki watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure fa sunnan manzon Allah ne. Salma, ya kamata ki daga kai ki dube ni, magana nake miki. Kina ji na? Salma, bai kamata ki riƙa musguna min ba. Domin idan kina musguna min zuciyata za ta zo ta yi rauni.
In riƙa kallon ki da muni, ba na so mu kai ga shiga wannan yanayi. Shi yasa nake miki magana. Kin ji?
Kai ne mutumin da ya fara gallaza min. Kai ne ka sa mijina ya ƙaurace min, ya sake ni saboda ka cutar da ni. To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba, wallahi baka da wani sukuni a cikin gidan nan sai ka sake ni.
Salma, ni ne fa.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe? Ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kubra, ni ko ya safsa? Allah sarki, ni fa na daɗe rabona da ingan tsinga. Kin san tun da na tare a gidan nan bata zo ba?
Kai.
Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Tab dijan. Ni dai in kin koma dai kar ki manta alƙawarin da kika min zaki gaya musu.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Salma. Naga Dr. Hafiz ya wuce baki mai magana, baki mai sanin da zuwa ba. Ko akwai wani abu da ya faru wanda ni ban sani ba kuma baki gaya min?
Wallahi Kubra munafiki ne. Ya cuce ni. Ya raba ni da mijina. Wallahi ba zai taɓa ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ni kuma na rasa dalilin da yasa na kasa barin gidan nan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah sai ya ga sakayyar Ubangiji.
Ki yi haƙuri. Ya haƙuri shiru Salma, ya haƙuri don Allah ki daina kuka. Ya haƙuri kin ji.
Ni ba na son wasu doguwar magana. Ba musu ne kan nan ba. Dr. Hafiz, shin ka aure ta ko baka aure ta ba bayan ya sake ta?
Na aure ta sa.
Ka aure ta. Kuma ta samu ciki a gidanka kawai wata 2 tarewa gida.
Haka ne, ta samu juna biyu.
Mansur.
Yallaɓai.
Wato da haɗin bakinka aka aikata wannan ta'asar kenan.
A'a yallaɓai, haramun ba'ida. Wannan bawan Allah Dr. Hafizu shi izo isame ni ice mun wannan yarinyar tana cikin wani matsakaicin hali, tana tsaka mai wuya. Mijinta da uwar mijin sun sa ta a tasku, idan ba a cece ta ba za su iya kashe ta saboda gallaza matan da suke. Shi saka ni ma na ba da goyon baya. Amma in ba da ba.
Ƙarya ne.
Saurara dai, saurara mana, saurara. Hafiz.
Sa.
Kun san abin da kuka aikata? Kun san cewa wannan abin da kuka aikata shi kaɗai ya isa ya sa ƙwace lasisin wannan asibitin?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma kuɗin nan za a iya kulle ku a baku shekara 5 5 minimum a gidan yari. Bayan kun fito daga gidan yari kuma a ƙwace lasisin ɗinku a hana ku yin wannan practice ɗin. Kun san wannan? Ah, malam.
Na'am.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Cuta dai an riga an cuce ka kuma an hayince ka. Amma abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri mu sulhunta maganar nan a nan kar ta fita waje.
Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Saboda babu yanda za a yi min rashin mutunci a raba ni da matata mai tana so na ina son ta, ai makarƙashiya a zo a raba ni da shi kuma ya je ya aure ta, bayan haka ta zo ta samu ciki a gidansa. Wani irin rashin mutunci ne, wani irin laifi ne wannan da ake so in yafi?
Gaskiya ne, ni ban ga laifinka ba. Gaskiya ban ga laifinka ba kuma ina goyon bayan ka. Hafiz.
Sa.
Ai ka san yadda muke da mahaifinka da Alhaji Suleiman. Ka san matsayin shi a wajena kuma ka san matsayina a wajensa. Shi ne ya kawo min kai wannan asibitin kuma na ɗauke ka aiki. To mahaifinka ya umarce ni da in gaya ma cewa kai ma yana umartar ka da ka sakan masa matarsa.
In saki matata?
Kwarai da gaske.
Amma
Ai suke. Wannan ba wata matsala bace ne a wajena. Kai ka san da muke da mahaifinka kuma ka san ma dalilin da ya sa ya kawo min kai ɗauke ka aiki.
Shi fa gaba ɗaya ma fa a gidan nasu mahaifiyarsa ta takura wa matar ta shi.
Hello?
Assalamu alaikum Ali Suleiman. Na'am, eh ni ne. Eh magana nan ce muke ga ma ofishin Dr. Hafiz. Kuma na gaya mishi saƙon naka. Amma gashi sai ka ƙara gaya mishi.
Assalamu alaikum Alhaji, na gajiya.
Ha, babu wana. Babu wana.
To. Shikenan Alhaji. Shikenan, ba damuwa.
Ka san Allah. Ka san Allah, ka san girman Allah. Akan wannan kes din ba magana wai a kulle ko a karɓe lasisin ku ba tukunna. Tunanin da za a yi muku a rediyo a garin nan, ni matsala ta kurin asibiti na nake ji.
Ai masa da yalla bai ni
Ka sa baki a ciki. Me Alhaji ya gaya maka?
Cewa yan sake ta.
To ka saki ta.
Na sake ta.
Ai saki uku ya kamata ya mata.
Eh a ni ma na goyi da bayan haka din, babu kai ma kwata da hankalinka tukunna.
Amma a addinance ma saki uku ba kyau.
Amma ni ma saki ukun kasa ne mata, ko?
Dan Allah ni dai a sasanta wannan maganar, asirin mai rufe tallan kilishin kura, ko ba haka ba?
Kaga saki ɗayan ma daidai ne, kar ka damu. In dai ta gama idda ba sai ka mai da abarka ba. Rabu da shi.
Dan Allah sauta gaba ɗaya.
To, na san dai kanku a ɗaya ke. Ba sai na tsaya na zauna da ku ina muku wani kashedi ko nasiha ba. Da fatan za ku ƙara haɗa kawunan ku, a kuma da fatan ba za ku bani kunya ba.
Insha Allahu za ka same mu yadda ka san mu. Za ka same mu yadda ka tsammace mu. Ni dai fata na Allah ya baka ikon mana adalci a tsakaninmu.
Na gode da irin jajircewar da ka yi na wajen ganin ka dawo mana da farin cikinmu.
Ba komai. Kin san an ce duk abin da ya tsanani to akwai sauƙi a tattare da shi. Wannan ba wani abu ne ba, halin rayuwa ne. Saboda haka ba wani abu.
Salma. Na'am. Zan kuma neman wani arziki a wurinki. Don Allah ki yafe mu. Abin da ne miki, ni kaina in na tuna ban jin daɗi. Da Allah ki yafa.
Allah sarki Umma. Ai komai ya riga ya wuce. Kar ki damu. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Sai albarka. Allah ya saukar da ku lafiya.